Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa a cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zaran mun ɗaura. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba kuma kuna tare da ni a episode ɗin da ya gabata cikin littafin Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Mun tsaya ne inda Dr. Salim aka turo masa wannan hotunan nata domin a firgita shi kuma ya sa ya ja da baya dangane da son auren Hafsat. Can kuma ɓangaren Faisal, ya koma gida ne da niyyar bayyana ma mahaifiyarsa damuwarsa, amma kuma bai ci sa'a ba, ta kora shi da niyyar ya je ya sallah. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kai a cikin wannan episode ɗin. Yana fita part ɗin sai ya nufa bathroom, ya shiga ya ɗora alwala, yana fitowa ya tayar da sallah. Sai da ya sallar isha'i sannan ya koma part ɗin mama, don ko ya koma zai tarar da ita tana lazimi, don a kullum idan ta idar da sallar magrib ba ta tashi kan dadduma, zama take yin lazimi. Sai an yi sallar isha'i take dakatar da laziminta don yin sallar isha'i. Domin idan ta idar da sallah ya koma part ɗin shi. Bai tarar da kowa ba a falo ba, zama ya yi a two-seater yana jiran fitowarta. Bai daɗe da zuwa ya zauna ba ta fito daga ɗakinta ta shiga kicin. Jim kaɗan sai gata ta kuma fitowa daga cikin kicin ɗin. Ya faɗa ya kalle ta a yayin da ya ga ta fito daga kicin. Ita kuma tana ɗauke da tire ta ɗora drinks a kai, sannan kuma ta je fridge ta haɗa wanda ta haɗa a kai shi ma. "Mama, na je na yi sallar na dawo," ya faɗi haka ganin ta yi kamar bata gan shi ba. "To sai aka yi yaya?" Ta faɗi haka tare da haɗa girar sama da ta ƙasa. "Daman akan maganar da na ce nake so mu yi ne, ba wani abu ba ne." Saurin katse shi ta yi da cewa, "Rufe mun baki, ba dan ban saurari maganar taka ba tun da ka ƙi bin umarni na." Ta faɗi haka a fusace. "Ki yarda da ni, wallahi har sallar isha'i na yi kafin na koma nan. Ka gani ko da bakinka ka furta da kanka ka yi, ba ma ka je ka yi ba, don tsabar baka jin magana ta." Ta faɗi haka cike da takaici. Saurin cewa ya subutar baki na yi, so nake na ce na je na yi, na ce na yi. Kwafa tai tare da cewa, "Lallai Faisal, wuyanka ya isa yanka, har ni za ka raina wa wayo, don na tabbatar ba masallaci ka je kai sallah ba." Ta faɗa haka cike da mamakin rainin hankalinsa, tana tsare shi da idanu. Shiru yayi, bai ƙara cewa komai ba don ya san gaskiya ta faɗa. Numfashi ta sauke ta ce, "Kana ganin kamar ina takura maka saboda bana barin ka yi son ranka, gani kake mahaifinka ya fi ni son ka. Dan shi baya takura maka saboda baya son ɓacin ranka." Tsayawa ta ta girgiza kanta sannan ta ci gaba da cewa, "A'a, ba haka ba ne, ina son ka nutsu ne ka zama nagartaccen mutum wanda al'umma za su yi amfani da shi. Ba kai nake ƙi ba, halayyanka nake ƙi, musamman wasa da sallah da kake, sam baka damu da yin ta ba. Sai ka ga dama kake yi, wanda yin sallah kan lokaci wajibi ne akan kowane musulmi." Haka ta ci gaba da yi masa nasiha mai ratsa jiki. "Mama, ki yafe min da duk abin da na yi miki, kuma insha Allah zan gyara halayena, zan zama ɗa nagari, zaki alfahari da ni." Ya faɗi haka jikinsa a matuƙar sanyaye, da alama nasihar ta shige shi sosai. "Ba komai ɗana, daman ban riƙe ka ba, a kullum fata na Allah ya shirye ka, ya dawo da kai hanya madaidaiciya. Na gode sosai mama, kuma da yarda Allah za ki ga canji a halayena." "Allah ya sa ɗana, sai na fi kowa farin ciki idan Allah ya nufi hakan, don komi sona da ka shiryun, idan ba Allah ne ya so shiryarka ba, ba za ka taɓa shiryuwa ba, don shi ke shiryar da wanda ya so a duk lokacin da ya so, kamar yadda yake azurta da wanda ya so ya kuma talautar da wanda ya so a duk lokacin da ya so. Tsayawa ta ta sauke na nauyin ajiyar zuciya tare da cewa, "Yanzu wacce maganar ce ka ce za ka yi min, ko za ka yi dinner ne tukun?" A duk lokacin da ɗaya ta jero masa waɗannan tambayoyin, numfashi ya sauke ya ce, "Mama, duk wanda kika ce shi zan yi." "To zo ka je ka yi dinner tukun." Tana faɗin haka suka nufi dining area. "Wai ina Dad ya je ne har yanzu bai dawo ba?" Ya tambaye ta lokacin da suka zauna kan kujerun dining table ɗin. "Ni dai ya ce min zai je ya duba wani abokin kasuwancinsa da bashi da lafiya. Wataƙila wani uzurin ne zai tsayar da shi."
Ta ba shi amsa ta faɗi haka. Serving ɗinsu ta yi suka ci ga ci, wanda ita kaɗai ke ci tana lura da shi. Tsakuran abincin kawai yake, sai da ta yi masa magana sannan ya ɗan ci da yawa. Bayan sun gama cin abincin ta kalle shi ta ce, "To ina sauraron ka, wacce magana kake faɗa min?" Sunkuyar da kansa ya ce, "Daman akan Hafsa nake son yi miki magana." Ina sauraron ka. Yana ji ka yi shiru, ta faɗa haka. Jin ya yi shiru bai ci gaba ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ya ci gaba da cewa, "Daman so nake na ce miki dan Allah ki sa baki a bani auren Hafsat. Wallahi mama na yi ƙoƙarin ganin na haƙura da ita amma na kasa." Tashi ya je ya durƙusa a gabanta tare da haɗa hannayensa ya ce, "Don Allah mama ki yi haƙuri ki saka baki a bani aurenta don ita ce rayuwata. Ji nake muddin na rasa ta ba zan iya zan rasa rayuwata." Ya faɗi haka hawaye yana kwaranya daga idanunsa. Kama shi ce ta zaunar da shi kusa da ita tare da goge masa hawaye. Ta shiga rarrashinsa tare da bashi baki tana tausarsa tare da cewa, "Ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah komai. Ko ni zan so Hafsat ta zamto matarka, sai dai ba zan iya tursasa ta ta so ka ba. Ka je ka nemi so a wajenta, muddin ta yarda falillahil hamd, amma idan aka sami akasin haka sai dai ka yi haƙuri. Kai dai abin da nake so da kai, ka bar wa Allah komi, dan idan ya ƙaddara matarka ce to ko ana ha maza ha mata, duk rintsi duk wuya sai ka aure ta. Idan ba ƙaddara haka ba to dole ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara." Sai da ta yi masa nasiha da ta san ta ratsa jikinsa tare da fatan ya yi aiki da shi, ta ce ya tashi ya je ya kwanta. Jikinsa a matuƙar sanye ya shiga part ɗinsa, banɗaki ya shiga ya yi wanka ya yi shirin kwanciya cikin riga da wando na bacci. Yana gamawa ya haye faffaɗan gadonsa, bacci kasa ɗaukarsa saboda tunanin maganar da mama ta yi masa. Tashi ya zauna tare da kama haɓarsa da hannunsa ya ce, "Mama ki yi haƙuri don bijirewa maganarki da zan yi, don ko na faɗa mata ba za ta amince min ba. Tabbas na yi nadamar abin da na aikata mata, don na san hakkinta ne ke bibiya ta, shi ya sa Allah ya sa matsanancin santa a zuciyata ba don raina ya so ba. Dole shawarar Anas zan bi don bana jin zan iya haƙura da ita. Mama ki yafe min da bijire miki da zan yi, amma insha Allah daga wannan ba zan ƙara bijirewa maganar ki ba." Daren ranar da ƙyar wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi, lokacin ƙarfe 4n dare ta buga. Please manage haka yana ji yana gani. Ƙarfe 4 ta buga. Kiran sallah asuba da aka yi ne ya farkar da shi daga baccin da yake, har ya so komawa kamar yadda ya saba yi. Ya tuna da alkawarin da ya yi wa mama kuma ya yi alwashin cike shi na cewa zai rinƙa sallah kan lokaci. Cikin magagin bacci da alamar baccin bai ishe shi ba, ya tashi ya shiga banɗaki ya ɗora alwala ya canja kayan bacci da ke jikinsa. Ya sa milk color ɗin jallabiya sannan ya fita don zuwa masallaci. Da mahaifinsa suka haɗu a harabar gidan, shi ma ya fito zai je masallaci. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon sa. "Dad, lafiya na ga ka tsaya kana kallo na?" Ya tambaye shi. Sassanyen numfashi ya sauke ya ce, "Ba komi, kawai ina mamaki ne yau son zai je masallaci. Dad, ina zuwa fa, sai dai ba kullum nake samun damar zuwa ba." Murmushi kawai ya ce, "To na ji, to daga yau ka ringa zuwa kullum, ka ji my son? Yanzu zo mu tafi, ka ga a kusan tayar da sallah." "To Dad." Yana faɗin haka suka fice zuwa masallacin da ke bayan gidansu. A tare suka dawo, kowa ya nufi part ɗinsa, zuciyar Dad ɗinsa cike da farin ciki don Allah ya gani shi ma baya son ɗabi'un ɗansa, kawai baya son ɓacin ransa ne, don Allah ya jarabce shi da mugun ƙaunar ɗan nasu a zuciyarsa, wanda dalilin haka ne baya son tsawata masa, yake biye masa don kawai kan ransa ya ɓaci. Ya gode wa Allah da ya bashi mace ta gari wacce ke nusar da shi tare da nuna masa illar gatan da yake nuna wa ɗan nasu a kullum ba tare da ta gaji ba ko ta yi fushi ta daina, har kawo jiya da ta faɗa masa abin da ya samu Hafsat tare da yi masa nasiha mai ratsa zuciya. Ba ƙaramin kashe masa jiki nasihar ta yi ba, tare da jin mugun tausayinsa ya kama shi ganin yadda hawaye ke sharara daga idanunta. Rungume ta yayi ya shiga rarrashinta, zuciyarsa cike da nadamar abubuwan da ya aikata. Tabbas ya tafka babban kuskure, kuma insha Allah daga yau ya ɗaura niyyar gyarawa. Share mata hawaye tare da tabbatar mata daga yau ya daina, don duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Albarka ya shiga saka mata yana yi mata godiya a bisa haƙuri da juriyar da ta yi da shi. Bayan ya gama rarrashinta ya ce mata zai Zai je ya dubo abokinsa, ita kuma ta shiga kicin don ɗora abincin dinner. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya dawo daga tunanin da ya zurfafa a ciki. Ya shiga cikin falon, yana shiga direct ɗakin Mama ya shiga. Ya tarar da ita zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma cikin sautin murya mai daɗin sauraro cike da tajwid, tana ba wa kowane harafi hakkinsa. Zama yayi yana sauraron ta a bakin gado. Yana gode wa Allah a zuciyarsa da ya bashi mace ta gari mai addini wacce take ƙoƙarin sauke hakkin da Allah ya ɗora a kanta. Sai da ta kai simini sannan ta tsaya da karatun, ta juya ta kalle shi ta ce, "Sannu da dawowa. Yauwa matata 'yar aljanna, a bar alfahari na." Ya na faɗin haka fuskarsa cike da fara'a. Kai da ganinsa kasan yana cikin matsanancin farin ciki. Murmushi mai sauti ta yi wanda har sai da jerarrun fararen haƙoranta suka bayyana, ta ce, "Duk wannan ni kaɗai? Kar ka sa kaina ya fashe, aikin cancanci na yi kiranki da hakan ne. Saboda jajircewarki a kanmu tabbas na ji daɗi sosai ma. Na kuma gode wa Allah da ya sa baki biye min ba, ki sani daga yau na ɗau ɗamarar daina sangarta Faisal. Zan yi ƙoƙarin tsawatar masa a duk lokacin da ya yi ba daidai ba, ba zan ƙara biye masa ba. Hafsat kuma insha Allah yau za mu je mu dubo mata na kuma bawa iyayenta haƙuri." Ya faɗa haka zuciyarsa cike da tsantsar nadamar abin da ya aikata. Hawayen farin ciki ta shiga zubarwa ganin Allah ya amsa mata, ya ganar da mijinta gaskiya. Ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar, ka shirya mana ɗanmu, ka ɗora shi kan hanya madaidaiciya." Murmushi ɗauke a fuskarsa cike da farin ciki ya ce, "Aiki kwantar da hankalinki, ɗanki insha Allah zai shiryu. Kin san abin mamaki da na gani da zani masallaci ɗazu?" Girgiza kanta ta yi tare da cewa, "A'a, sai ka faɗa." Gyara zama ya yi kwashe duk abin da ya faru ya gaya mata. Dukkansu sun yi farin ciki sosai da faruwa haka, tare da fatan shiryuwarsa kenan ba zai koma ruwa ba, ba tuban muzuru ya ba. Faisal kuwa zama ya kan faffaɗan gadonsa tare da tallafa kansa da hannayensa biyu, ya dulmiya cikin tunani. Ya kamata a ce ya yi wa kansa faɗa, ya nutsu, ya bar duk abin da yake don ya faranta wa iyayensa rai. Ya lura da irin farin cikin da Dad ɗinsa ya tsinci kansa cikin dan ya je masallaci. Nadamar abubuwan da ya aikata ya shiga yi a zuciyarsa, musamman fyaɗen da ya yi wa Hafsat. "Allah ga ni gare ka, na tuba, na daina wani aikin asha da nake, ka mallaka min Hafsat, ka sa ta yafe min ta kuma so ni. Na tabbatar alhakinta ne ya kama ni, shi yasa ka jarabce ni da matsanancin santa a zuciyata." Ya faɗi haka tare da dafa ƙirjinsa don wani irin ciwo da zuciyarsa ke yi masa, ji yake kamar za ta tarwatse. Da ƙyar ya samu wani wahalallen bacci ya ƙara awon gaba da shi. Ƙarfe 8 ya tashi, ya yi wanka, ya shirya cikin sanyin jiki, yana gamawa ya fice. Tarar da su Mama suna karyawa, durƙusawa ya yi har ƙasa ya gaishe da su, su kuwa zuciyarsu fal da farin ciki ganin ɗan nasu ya fara nutsuwa. Zama shi ma ya yi bayan sun amsa masa. "Don karyawa zan je na duba Hafsat ko?" Ya faɗi haka bayan sun gama karyawa. "Sai mu tafi tare don mu ma can zamu." Da sauri ya kalli shi yana mamaki abin da ya faɗa, ya ce, "Kai ma za ka je ne?" "Eh, na san mamaki kake, kar ka samu damuwa, yanzu ba komi ya daidaita tsakanin na da su don na gane gaskiya, don yanzu ma idan muka je zan ba su haƙuri." Rungume shi cikin tsananin farin ciki, hawaye na zuba daga idanunsa, ya ce, "Dad, na yi matuƙar farin ciki da faruwar haka. Don Allah Dad, idan kuka je ku ƙara nema min auren Hafsat a karo na biyu." Wani mugun tausayinsa ne ya kama su, rarrashinsa Dad ɗinsa ya yi tare da tausansa, yana faɗa masa kalaman da za su kwantar masa da hankali, sannan dukkansu suka fice don zuwa asibiti. A ɓangaren Hafsat kuwa sun koma gida don ta samu lafiya, don haka ko da suka je ba su tarar da su ba. Su tarar da an sallame ta, don haka suka tafi gidansu. Mama ta ce ta fara shiga ba ta daɗe ta fito tare da cewa su shigo. Suna shiga bayan sun gaisa, Dad ya nemi yafiyarsu. Suka yafe musu. "Inna, ‘yar tawa na bacci ne?" "A'a, ni dai rabona da ita bata yi bacci ba, bara na je na duba." Ta faɗi haka tare da ƙoƙarin tashi, saurin ce mata ta yi, "A'a, bar ta ta kwanta ta huta. Son tashi ka je waje za mu yi magana." Dad ya faɗi haka. "To Dad." Yana faɗin haka ya fice yana fata cikin zuciyarsa Allah ya sa kan aurensu da Hafsat za su yi magana. Kwashe duk halin da Faisal ke ciki akan Hafsat yayi ya faɗa musu tare da neman alfarma su bashi auren Hafsat. Cikin jimami malam ya bashi haƙuri yana cewa, "Sai dai ku yi haƙuri don na riga da na bawa wani ita. Mai asibitin da aka kwantar da ita jiya ya zo ya same ni da yana son Hafsat kuma zai aure ta, ni kuma nan take na amince zan bashi aurenta don ya bawa Da nai da halayensa. Ba komai malam, za mu ba shi haƙuri. Daman Allah ya ƙaddara ba matarsa ba ce, don matar mutum kabarinta. Dad ne ya tashi ta tafi bayan ya yi musu sallama, ya bar mama don ita sai an jima za ta tafi. Tarar da Faisal ya zaune a cikin motar wacce ke buɗe, ya zura kafafunsa waje. Firgigit ya dawo daga tunanin da ya dulmiya lokacin da Dad ya bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Lafiyarka ko son maganar kuka yi yanzu nake tunani? Ka kwantar da hankalinka, ko ma menene idan mu dawo gida za ka ji, yanzu ka zo mu tafi. Sai an jima mama za ta tafi." Yana faɗin haka ya koma ya shiga mota, ya ja motar ya bar ƙofar gidan. Dr. Salim kuwa amininsa Dr. Khalid ne ya ba shi shawarar ya faɗa mata cewa yana son ta, idan ta amince ya nemi aurenta wajen mahaifinta. Kar ya tsaya sanya, don a bari ya huce shi ke kawo rabon wani, kuma da ƙarfi ake bugan ƙarfe. Nan take ya amince da shawarar aminin nasa kuma ya aiwatar da shi. Da ƙyar ta amince lokacin da ya faɗa mata, don gani take sam ba su dace ba, don haka duk da tana son sa tun ganin farkonta da shi ta kamu matsanancin sansa, ba za ta yarda ta aure shi ba don wani ya riga ya cutar da ita, ko auren ba za ta taɓa ganin kimanta ba, don maganin kar a yi shine kar a fara. Ina jin tsoron abin da zai faru daga baya. Daga baya bayan ya gama tabbatar mata shi ya ji ya gani yana son ta haka, kuma zai aure ta haka, ya kuma riƙe ta amana, don haka ta bar shakku da fargabar aurensa a zuciyarta. Sannan ta amince zuciyarta cike da matsanancin sansa tare da jin wani mugun tsanar Faisal a zuciyarsa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku kasance tare da Auta Suya YouTube channel cikin shirin namu na wannan littafin da muke kawo muku mai suna Ina Son Ta Haka. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, shi dai Faisal tuban muzuru kamar yadda kuka ji. Sannan kuma ga da shi ya sako, amma a lokacin da lokaci ya ƙure an ce ba za su samu auren Hafsa ba. Me zai faru? Sannan kuma masu sauraron mu, idan kuna tare da ni a can farkon littafin, mun fara da inda mahaifiyar Dr. Salim ke jaddada masa cewa ba zai taɓa auren Hafsat ba, kuma ta ce duk halin da za ta shiga sai ta tabbatar ta raba su. Ko menene makasudin wannan abubuwan ba mu sani ba. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, kuma wane ne gwanin da zai ci sa'ar auren Hafsat. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Autar Suya YouTube channel naku ne.